الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan musulmi, gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka na Masjidil Ikhlas da ke nan unguwar Sharaɗa a birnin Kano Dabo, Najeriya. Yau 21 ga watan Safar, shekara ta 1448 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yinin 4 ga watan 8, shekara ta 2026 miladiya. Mun saba haɗuwa a wannan majalisi domin karatun Alƙur'ani da tafsirinsa. Amma sai muka yi kicibis da babban kamu. Na yi niyyar dama yau zan yi muku ba zata ne, ba tare da na sanar da kowa ba, kawai sai dai kun gani ana yi. Abu Abdurrahman, الشيخ الإمام الداعية أحمد Yusuf Guruntum. Yau ga babban yaya a majalisin. Hakika muna farin ciki da wannan bakunta na alkhairi da malam ya kawo mana a wannan ziyara. Wato, ku yi haƙuri ku zauna. Wato, gafarta malam, wannan majalisi shine majalisin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan masallaci na Jami'ul Ikhlas. Akwai sauran darussa da ake gabatarwa a cikin kwanaki na mako. Alhamdulillah, wannan gari na Kano gari ne da Allah ya wa albarka ta ɓangarori daban-daban. Mu dai kan a namu ɓangaren na da'awa ta sunna, wannan garin yana matsayin jagora ne har yanzu a arewacin Najeriya. Fara karatun da na yi a wannan gari ya sa na tabbatar da cewa lallai Kanon Dabo ce, komai ka zo da shi an fi ka. Na tabbatar kai shaida ne, duk lokacin da ka zo garin nan kana gani yadda mutane ke ƙaunar ka kamar za su cinye. To ba kai ɗin ne suke ƙauna ba, sunnar manzon Allah. Yadda ka ga mutane sun cika a nan, ban sanar da kowa cewa zan zo da kai ba. Yadda kake gani ake cika a nan a lokacin karatu, kai ka ce sallar Juma'a ne, da ciki da waje da ko'ina. Ballantana kuma lokacin darussan malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar. Hafizahullah. Duk inda ka je wuraren karatuttuka na malamai na sunna haka za ka gani. Kano, Allah ya kara mata albarka.
Kano, Allah ya ƙara mata jagora. Mun yadda ku iyayenmu ne. Gafata malam, ina amfani da wannan dama a madadinka in yi maraba da wasu manyan bakinmu da suka zo, musamman kuma babban bakonmu Alhaji Muhtar Abu Ishaq, wanda shi ne babban mai masaukinmu a Paris a ƙasar Faransa. Gashi mun zo tare da shi, amma da yake ba su san shi ba sai suka ture shi, ba su san sun ture babban capacity ba. Alhaji Muhtar, alheranka wallahi sai dai mu maka addu'a kawai. Allah ya maka sakayya da alkhairi. Yau ɗin nan ya zo saboda ya samu halartar wannan karatu, kuma kun sani cewa duk wata harka ta mu idan ta tashi muna abota da shi zai zo nan, sannan duk inda muka je a Turai zai bar inda yake ya bi mu da shi da Abu Islam, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan tare da shi akwai Dr. Aliyu, shi kuma ɗaya daga cikin masu masaukinmu a Alƙahira ta Masar, shi ma gashi nan yana tare da Abu Ishaq. Banda kuma sauran manya-manyan baƙi da nake gani wanda na san ba za su so in nuna su ba, Allah dai ya saka musu da alkhairi. Ya fata malam, ba zan ja majalisin nan da yawa ba, yau majalisin naka ne. Ni ma ban san me za ka faɗa ba, kuma ba zan gaya maka me za ka faɗa ba. Duk abin da ka faɗa karɓaɓɓe ne, insha Allah. In ka ga dama kujerar da nake zaune a kanta kujerar alarama ne, in ja ka fasa. In ka ga dama ka ja bakinka ka fasa farinka. Allah ya daidaita harshenka, ya daidaita zukatanmu mu saurare ka mu karɓi abin da za ka faɗa mana na gaskiya, ya tara mu gaba ɗaya akan tafarki madaidaici. Tafaddal mashkuran ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kare godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan farfajiya na Masjidul Ikhlas tare da waɗannan fuskoki masu albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya shiga cikin lamuran. Ina godiya ma ɗan uwa amini shehi na Professor Mansur Isa Yelwa, wadda abokin rayuwa, abokin tafiya, jagorori da shugabanni da dukkan 'yan uwa da muke tare da su a wannan farfajiya, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Ina so na ja hankalinmu game da manufar da ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce, shi ne kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta. Ribar da za mu ci a rayuwa domin samun rayuwa ta har abada shi ne kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu, manufar da ta sa Allah ya aiko dukkan manzanninsa zuwa ga al'ummominsu, manufar da ta sa Allah ya halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai shi ne domin a kaɗaita shi da bauta. Wannan shi ne mafi girman al'amari da ke kan ɗan adam, mutum ne ko aljan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi Mu'az, ya ce mishi: "Atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa haqqul ibadi ala Allah?" Ka san hakkin Allah akan bayi? Ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki da suka cancanta a matsayin cancanta a wajen Allah, sai dai Allah cikin falalarsa yakan ba su wani hakki, ya ce hakkinsu ne idan sun tsare abu kaza. Mu'az ya ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Haqqullahi alal ibadi an ya'budu wa la yushriku bihi shay'a." Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta mishi shi kaɗansa ba tare da sun mishi tarayya da komai ba. Sai ce wa haqqul ibadi ala Allah, hakkin bayi akan Allah, sai ce Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Shi kuma ba zai azabtar da wadda bai mishi tarayya da komai ba. Wato sirri, ‘yan uwana masu albarka, sirri da yake bayan musulunci, sirri da yake bayan musulunci, sirri na samun rahamar Allah da tsira daga azabar Allah shine tauhidi. Sirrin musulunci, duk abin da yake abin tsoro ne ka guje mishi ka tsira, shine ka tsare tauhidi. Duk abin da yake rahama ne ka cin mishi ka riske shi, shine ka tsare tauhidi. Idan hakkin Allah ya kukuta, hakkin Allah ya samu, yakan ce maka afuwa akan duk taɓargazarka, ya ce wala ubali, bai dame ni ba. Ka kwana ka tashi da sanin akwai makoma bayan wannan rayuwa. Bayan ka gama aikinka na ofis, akwai wata rayuwa. Bayan ka gama harkokin kasuwanci, akwai wata rayuwa. Bayan ka gama sana'arka, akwai wata rayuwa. Bayan rayuwarka da 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka, akwai wata rayuwa. Wacce rayuwar ita ce rayuwa ta gaskiya da gaskiya. Wa inna daral akhirata lahiya al-haywan. Allah ya ce rayuwar lahira ita ce rayuwar gaskiya da gaskiya. Law kanu ya'lamun. Allah ce ina da mutane da su sani. Idan aka zo ba wa mutum kalmar shahada, abin da ake laƙana mishi: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, sai a ce to mutum ya zama musulmi. Wato musulunci an gina shi ne akan kaɗaita Allah da bauta, shaidawa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Idan mutum ya karɓi wannan, sai a ce to ya zama musulmi. Idan ka kalli musulunci, abin da aka yi shimfiɗa da sunan addinin musulunci a kai tauhidi ne. Duk abin da aka ɗora akan wani abu ba akan tauhidi ba, wannan abun ba zai amfani ma'abocinsa ba ranar alkiyama. Ba zai hana shi dawwama a wuta ba, ba zai hana shi gamuwa da mummunan hisabi ba. Duk abin da mutum ya gina akan tauhidi, to wannan abun yakan zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce, sai don su kaɗaita ni da bauta. Inda za a tambaye ka, meye hikimar, meye dalilin da ya sa Allah ya ƙera ni kuma ya ƙera ka da ‘ya'yanka da iyalanka da al'ummar duka mutane da aljan, shi ne don mu kaɗaita shi da bauta. Idan ka tsare wannan, ka tsare manufar zuwarka duniya kuma ka zaunar da kanka lafiya. Idan ba ka tsare wannan ba, ka ɓata lokacinka a duniya kuma lokacinka zai ɓaci a lahira. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Ban halicci aljan da mutum ba, Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Ka duba dukkan manzanni, idan Allah ya tada su zuwa ga al'ummominsu, laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Duk manzon da ya sake ma al'ummarsa, jawabin farko da yake zuwa da shi gare su shine aikin ku kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru afala tattaqun. Wa ila Thamud akhahum salih qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Duk manzon da ya zo ma al'ummarsa, duk manzon da ya sake ma al'ummarsa, jawabin da yake fara isar musu shine ku kaɗaita Allah da bauta, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Malam, idan wannan gabar aka samu matsala, sallolinka da azuminka ba za su fidda kai, sadakokinka, hajjinka, umuranka ba zai fidda kai ba. Wannan shine abu na farko da aka gina musulunci a kai, kuma ya san mafi girman haƙƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan bayi. Idan bayi sun tsare so, sun tsare kaso mafi yawa na abin da Allah ke buƙata a wajensu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ranar da Allah ya rantsar da shi a matsayin manzo, lokacin da ya fito daga Madiyan, ya yi kicibis da wannan wuta da take ci a wadin Tuwa, ya ce ma iyalansa, ku jira ni, bari in je ko in samo bayani game da hanyar da za mu bi da sun bata a hanya, ko kuma in ɗauko mana bakin wuta mu zo mu ci ɗumi kafin gari ya waye, mu san yadda za mu. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Yana isowa wannan wadi, falamma ataha nudiya, sai aka kira shi, ya Musa, aka ce mishi, ya Musa, inni ana rabbuka, ni da nake maganan nan da kai ni ne Ubangiji. A suratul nan da ya ce innani ana Allah, Allah Allah da kake ci, ya ce ni da nake magana da kai ni ne Allah. Fakhla'na alayka, ka cire takalman ka, innaka bil wadi muqaddas tuwa, kana wannan wadi na tuwa mai tsarki. Wa ana ikhtartuka fastami lima yuha, ni na zaɓe ka, Inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fastami lima yuha. Yace ka tsaya ka ci abin da za a maka wani. Sai ya ce mishi innani ana Allah, ni ɗin nan ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya sai ni. Wannan shine jawabin farko da Allah ya ma Annabi Musa. Fastami lima yuha, ya ce ka saurari abin da za a ma wani, kai san ka ci saƙon da zan baka. Abu na farko, innani ana Allah la ilaha illa ana, ni ne Allah, ba abin bauta da gaskiya sai ni, fa abudni, ka bauta mini, wa aqimi salata da dhikri, ka tsaya da sallah don tunani da ambato. Sai ya ci gaba da bashi duk sakonnin da ya bashi. Dukkan wani manzo da zai zo ya yi magana da mutanensa, abu na farko da yake gaya musu shine kaɗaita Allah da bauta. Bauta hakki ne na Allah shi kaɗansa. Ba a bauta ma wani koma bayan Allah. Ba a bauta ma wani koma bayan Allah. Ka dubi kira na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda ya yi da'awar, ba shi ba, har sahabbansa in ya ɗaga su zuwa waɗansu wurare su yi kira, yakan ce musu falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Idan farkon abin da za ku kira su shine shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai ‘Yan uwana masu albarka, a nan ballin yake, a nan liƙin yake. Idan baka fahimci wannan ba, baka gane wannan ba, baka fahimci wannan ba, baka yi aiki da wannan ba, za ka yi ta rufe ƙofar da ɓarawo a ciki. La ilaha illallah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk wani sirri na musulunci, nasara a musulunci, galabar samun nasara a musulunci, kaiwa zuwa ga tudun mun tsira a musulunci, wallahi shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da biyayya, domin shine dan aikin Allah. To abu na biyu shine da yawan mutanenmu abin da suka gajiya wajen riskarsa shine bauta ma Allah. Akan tukufa wajen bautan Allah, amma kaɗaita shi da bautan ba tare da shigar da wani ba, to a nan akan samu tasgaro. Ko kuma juyar da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, wataƙil ba tare da lura da cewa wannan abin nau'i ne na bauta ba. Da yawa sukan ɗauka in an yi maganin ibada, bauta ma Allah, to ya shafi bautar da ake yi da gaɓoɓi, irin sallah, irin hajji, irin umra da sauransu. Ita ibada takan shiga dukkan sassa da gaɓoɓin ɗan adam. Yadda gaba ke tashi ya bauta ma Allah, haka harshe yakan yi bautan Allah. Karatun Alƙur'ani ibada ne, tasbihi ibada ne, dukkan waɗannan askar ibada. Zuciya takan yi ibada, imani ai bautar Allah, tawakkali ibada ne, fatanka, tsoronka da dukkan nau'in waɗannan ibadodi duka ba a juyar da su ga wani in ba Allah. Shi yasa kalmar shahada take ɗauke da gaɓoɓi guda biyu. La ilaha illallah. La ilaha korewa ne, illallahu tabbatarwa ne. Kalmar shahada ba ta cika har sai waɗannan gaɓoɓi guda biyu sun tabbata daga wajen ma'abucinta, ma'ana wanda ke furta ta. La ilaha, babu wani abin bauta da gaskiya, illallah, sai Allah.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma ya kafirce ma abin da ake bautawa koma bayan Allah. To ba kaɗaita Allah, ba bauta ma Allah kaɗai ake buƙata ba, sannan kore duk wani abu kuma da ake bautarsa koma bayan Allah, juyar da dukkan nau'ukan bautanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Shi yasa idan Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana akan bauta, ka dubi dukkan wuraren da suka zo cikin Alƙur'ani, kawai abin da Allah kan ambata bauta mishi shi kaɗai ne. Duk abin da aka riƙe sai ce min dunillah. Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah. Idan an yi maganar koma bayan Allah, nan ba a duba wane ne za a bauta wa koma bayan Allah. Annabi ne, bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba. Mala'ika ne, bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba. Wani salihin bawa ne, bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba. Wani waliyi ne, bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba. Gunki ne, bai cancanta a bauta mishi koma bayan Allah ba. Bautar Allah hakki ne nashi shi kaɗansa. Duk abin da ke koma bayan Allah, wallazina tad'una, sai ce min duni. Wato duk inda ya zo ba tsayawa cewa wane ko wane ko wane, kawai abun ba Allah ba ne, eh, kawai bai cancanta a bauta mishi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir, ba su da mallakar koda qitmir. To wannan mallakar koda qitmir din, annabi bai da mallakar qitmir, mala'ika bai da mallakar qitmir, gunkin da mushrikai suke bauta mishi bai da mallakar qitmir. Dukkan abin da Allah ya zo korewa, ai yanzu Yahudu da Nasara, Nasara ai Almasihu suke bauta, ai manzo ne na Allah, ɗaya ne daga cikin ulul azmi min rusul, amma Allah ya ce wadda ke bauta mai kafiri ne. Yahudawa Uzairu suke bautawa. To ba a kallon wa kake bautawa, abin da ake kallo wannan haƙƙin Allah ka juyar da shi, to sai a kalli wadda ake bauta mishi. Idan da yardarsa da izininsa ya zama cikakken ɗagutu, idan ba izininsa ba yardarsa ya barranta, abin da kai kai tarayya ba Allah. Hakki ne na Allah shi kaɗansa. Idan ka tsare wannan, idan ka tsare wannan, ka tsare mafi girman abin da aka halicce ka don shi. Idan ka yi sakaci da wannan, ka yi sakaci da rabonka na duniya da lahira. Domin duk wanda ya mutu yana tarayya ma Allah, yana juyar da wata ibada zuwa ga wani Allah, to ya yi shirka, to ba shi da rabo a ranar alkiyama. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya yi tarayya wa Allah, ya mutu yana shirka wa Allah, yana bauta ma Allah tare da wani Allah, ko yana juyar da bautarsa ma wani Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika Allah ya haramta mai aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomarsa wuta, wa ma lizalimin min ansar, ay wa ma lil mushrikin min ansar. Sannan mushrikai waɗanda suke tarayya ma Allah ba su da mataimakan da za su taimake su. Shi yasa malamai suka haɗu akan waɗansu sharuɗa na la ilaha illallah. Domin da yawa za ka ga musulmi ne yana faɗin la ilaha illallah, amma a daidai lokacin kuma yana aikin da ke warware la ilaha illallah. Me ya kawo haka? Saboda bai fahimci la ilaha illallah a bisa ilimi. Wataƙila ya same ta ne a al'adance. Saboda haka shi idan ya ce la ilaha illallah ya gama da maganar musulunci, zai iya duk abin da zai yi na shirka ba. Da yawa wannan yasa za ka sami musulmi ne ya yi imani da Allah, amma yakan iya kiran wani Allah lokacin da ya shiga masifa. Wani musulmi ne za ka samu yakan shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafe saboda abin duniya, Wajen haɗa Allah da wani Allah, bautan waɗansu shaiɗanu, amma a hakan kuma yana sallah, ana azumi da shi, har yana fitar da abin shan ruwa. Me ya faru? Saboda bai san sharaɗin la ilaha illallahunsa tana da sharuɗan da dole sai la ilaha illallahun ta cika. Ai ko sallah akwai sharuɗan sallah, alwala ma yana da sharuɗansa. To kaga ko ba zai yiwu a ce ita la ilaha illallah haka take sake, ba ta da sharuɗan da su suke tsare ta daga faɗawa warwara ko koma da baya. Saboda haka idan mutum ya furta la ilaha illallah, shi yasa Allah yake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah. Ka sani, kai ilimi bisa la ilaha illallah. Ka san menene la ilaha illallah. Suka ce akwai al'ilm al-munafi lil jahl, samun ilimi wanda ke kore jahilci. Musuluncin nan da ka gan shi, yadda ka ga akwai kofan shiga, to haka kuma akwai kofan fita. Yadda ka ga akwai kofan shiga, to akwai kofan fita. To akwai buƙatar dukkan musulmi da ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya san menene zai kayyade shi a cikin musuluncinsa ba tare da kafarsa ta yi rawa a musulunci. Duk lokacin da za ka juyar da wata ibada, ɓangaren uluhiyya kenan, wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, ko ka mishi tarayya cikin rububiyarsa, abubuwan da ya kaɗaita da su, halittarsu, gudanar da su, sarrafa su, ka juyar da wani nau'i zuwa ga wani Allah, ka yi tarayya ma Allah. Yanzu abin da ake buƙata a tantance abin da ka yi na shirkan ƙarami ne ko babba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. A wata riwaya ce faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rai zai yi rantsuwa ya rantse da Allah. Duk wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka ko ya yi kafirci. Malamai suka ce wannan shirka ce karamar shirka. Ka ga yanzu abin da ake buƙata, abin da ka juyar din a tantance. To amma ka tantance cewa duk wani abun da yake ibada ne, ibada ne, wannan hakkin Allah ne shi kadai, ba a haɗa shi da wani a ciki. To ka sani cewa mafi girman haƙƙi da yake kanka shine haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaɗaita Allah cikin sunayensa da sifofinsa, kaɗaita Allah cikin ayyukansa, kaɗaita Allah cikin duk abin da ya kallafa maka na bauta zuwa gare shi. Idan ka tsaye da wannan, idan ka tsare wannan, ka rabauta rabautuwa har abada. Ya bani Adam, law ataitani bi qurabi al-ardi qad thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Yace ya kai dan adam, inda za ka zo mini da cikin duniya na laifuffuka, a ce yau ka mutu, duk laifin da ake a duniyar nan kai kai su, daga sama har ƙasa ka cika shi da laifi. Yace sai ka haɗu da ni, baka yi shirka da ni da komai ba. Yace zan so maka da gafara cikin duniya da zai share wannan laifin da kai. Sirrin shi ne ka haɗu da shi baka mai tarayya. Wannan aiki na Allah baya rangwame, baya rangwame. Duk abin da ka yi, in Allah ya ma katari, ka tuba, ka koma zuwa ga tauhidi kafin mutuwarka, to wannan ruwa ta sha. Amma in ka haɗu da shi, in ka haɗu da shi da shirka, to nan kuma ta ɓaci ɓaci mafi muni. Saboda ka ‘yan kwana masu albarka, mafi girman abin da ke kanmu a game da al'amarin addininmu, wajen alaƙarmu da Ubangiji.
Wajen samun rabautuwa a gaba gare shi ranar gobe kiyama shine sauke mafi girman hakkin da ya ɗora mana. Ka sani cewa la ilaha illallah da kake furtawa, ka sani wannan kalma ta la ilaha illallah da ake shiga musulunci da ita, abin da wannan kalmar take nufi shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Duk abin da Allah ya ɗora maka a matsayin ibada, ba a juyar da shi ga waninsa ta dukkan ɓangarori na haƙoƙinsa, dukkan nau'i na tarayya. Karka kalle shi a ƙaramin abu, wani abu ne da zai iya haramta maka babban rabo a ranar alkiyama. Cikin Suratul An'am, Allah da ya jero manya-manya daga cikin annabawa da manzannin nan, sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Inda za su yi shirka, da duk abin da suka aikata ya ɓaci. So kullum ka dinga kallon tarayya ma Allah a matsayin mafi munin al'amari a cikin rayuwarka. Sannan abin da ya shafi tauhidi, kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala, mafi girman abin da za ka rabauta da shi a rayuwarka. Tabbas idan muka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, muka kauce mu haɗa Allah da wani a cikin bauta, muka kauce mu yi ma Allah tarayya cikin ibadodinmu, muka kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da biyayyar mu, to tabbas rabauta tabbata ta har abada. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kadai ne annabi manzon, shi kadai ne manzon al'umma. Idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Hausa, ko Kanawa ne, ai ma'anansa ɗan aikin Allah. Ba shi ne ake ce mai ma'aiki ba? Allah ne ya ba shi saƙon shari'an ɗungurungun ya kawo ma al'umma. Ya kawo ko bai kawo? Manzon shi kaɗai ne ko su biyu ne? Saboda haka duk abin da yake sunan musulunci ya kamata ya zama daga wajen wannan ma'aikin ka karɓe shi. Bai kamata a ce wani ne ya zo ya baka ba. Domin idan wani ne ya zo ya baka ba manzon Allah ba, to ne biyu, ko dai shi ma ka yarda manzo ne, mun fahimta, ko kuma kai ka manzantar da shi. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne manzon, daga wajensa shari'a ta zo, shi ne ɗan aiken da ya zo da shari'a. Saboda haka duk abin da za a ce musulunci ne, dole a samu daga taskarsa wannan saƙon ya zo. Idan ka haɗa haka, ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, ka shaidanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah, shi ne ɗan aikin, shi ne ma'aikin, shi ne ake bin sa ido rufe da ido buɗe, wallahi ka tsira har abada. Idan ka yi tarayya ma Allah, ka taɓe taɓewa ta har abada. Idan ka yi tarayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka taɓe taɓewa ta har abada. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ya karɓi ayyukan mu. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah. Wannan karatu da malam ya gabatar mana shi ne karatun farko kuma shi ne karatun ƙarshe a musulunci. Da shi ne ake buɗe kowane karatu. Fa'alam annahu la ilaha illallah. فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Kuma da shi ake karewa. Man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya La ilaha illallah dakhala aljanna. Don haka farkon al'amari tauhidi, ƙarshen al'amari ma tauhidi. Kun ga wannan karatun shi ne tsagwaron karatun da ya bambanta karatun Ahlus sunna da ahlul bid'a. Ba wai ‘yan bid'a ba su iya karatu ba ne, ba wai ‘yan bid'a ba su da ilimi ba ne, amma ba yawan ilimin muke nema ba, a nan muke so a ce an karanta, an fahimta, an gane kuma an karɓa. Mu dai mun gode wa Allah, an karanta mana, kuma mun fahimta, kuma mun karɓa, kuma mun gane. Ni wallahi, inda a ce a cikin addinin Allah ba abin da na sani sai iya wannan karatu, na gode wa Allah, ya ishe min guzurin tsira a gaban Allah. Inda a ce ba abin da ka sani a musulunci, saboda iya abin da Allah ya ce ka sani ke, fa'alam annahu la ilaha illallah illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Idan wannan kaɗai ka sani a addinin musulunci, wallahi ka tsira. Idan ba Ahlus sunna ba, ba wanda zai damu da irin wannan karatu. An yi jiya, an yi shekaran jiya, an yi bara, an yi bara waccan, yau ma ana yi, gobe ma za a ci gaba da yi, kuma ba za a daina ba. Kuma mu ba mu da wani karatun da ya fi wannan, ballantana ya fi mana muhimmanci sama da wannan. Kuma kafa bihi sharafan li ahli sunnati wal jama'a. Ba da rabin suna ake gane Ahlus sunna ba, yawan magana akan wannan shi ke nuna kai Ahlus sunna ne. Amma ba wanda ya isa ya zo ya zage damtse ya zo gaban mutane yana ta magana akan irin wannan, ya jawo ayoyi irin wannan, ya jawo hadisai irin wannan, ya yi bayani irin wannan, sai in ya yarda da kansa da cewa tauhidi kadai zai karanta. Amma duk wanda ya san idan an kawo tauhidi za a haɗa da wani abu, to ba zai yi irin wannan karatun ba. Mun gode wa Allah akan wannan aƙida, akan wannan manhaji. Kuma muna roƙon Allah yadda ka ɗora mu a kai, ka sa har zuwa ƙarshen rayuwarmu akan wannan tafarki. Wato darajar da take cikin wannan karatun shine kusan annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya ba da garanti na samun aljanna. Kowane irin laifi kake aikatawa a duniyar cewa akwai sa ran Allah zai maka rangwame in dai kana da wannan karatu. Allah madaukakin sarki shi ya faɗa da kansa yanzu malam ya ja. Hadisi ne ingantacce na Abdullahi dan Abbas, hadisi ne kudusi, ba ma annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da bakinsa ba, ya ce Ubangiji na ne ya ce in gaya muku. Ya ce ya kai ɗan adam, lau ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo ka same ni a ranar kiyama kana da laifukan da sun cika ƙasa. Allah gafarta malam, ni dai ban san lissafi a wani calculator da zai iya baka lamban adadin ƙwayar garin ƙasa ba. Kuma ban san mutumin da za a iya bashi tsawon kwanan da zai yi laifin da zai kai yawan garin ƙasa ba. To ya ce da a ce laifinka zai kai yawan garin ƙasar duniya, in dai ka zo mun baka shirka, in dai kana da tauhidi, la ataituka bi qurabiha maghfira. Sannan ya ce thumma laqitani la tushriku bi shay'an ghafartu laka wa la ubali. Ya ce zan yafe maka kuma ban damu ba saboda laifin dama ba zai cutar da ni ba. Yana nufi yana iya baka aljanna kyauta ko da baka yi aikin aljannan ba, la ilaha illallah za ta iya saya maka aljanna. Yaushe za ka bari a barka a baya akan wannan karatu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hadisi ne cikin Sahihu Muslim na Jabir ɗan Abdullahi.
Ya ce man mata wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu baya shirka sai ya shiga aljanna. Don Allah, ahli sunna muna shirka? Muna dai laifuffuka, muna yin nan, muna yin can, muna taɓa nan, amma don Allah akwai abin da muke tsoro sama da shirka? Jama'a, za mu shiga aljanna in Allah ya. Wannan ba da baki na ba ne fa, annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ji Jabir. Yace man mata, duk wanda ya mutu, man kaza ka man wa matu fi dani ma'an kullal umumi ya ukayya fasma'a. Kowa in dai ya mutu baya shirka, dakhala aljanna, sai ya shiga aljanna. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ra'a yake ba, da gaske ne. Shi baya maganar wasa, in ya faɗa gaskiya ne. La yakhruju min fihi illa haqq. Ba abin da yake fita daga bakinsa sai dai gaskiya. Yace wa man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, dakhala an-nar. Duk kuma wanda ya mutu yana shirka da Allah da wani abu, sai ya shiga wuta. Wallahi manzon Allah ya yi gaskiya. Kowane ne ya shiga cikin man ɗin nan, in dai yana shirka da Allah, wallahi sai ya shiga wuta. Yana fassara abin da ubangijinsa ya ce, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda yake shirka da Allah, to haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu nar, kuma ba zai zauna a waje kadai ba baya aljanna, a'a, sai ya shiga wuta. Wa ma lil zalimin min ansar, kuma ba wanda ya isa ya taimake shi, in ya shiga ba zai sake fita ba. Wani yana ji ana ce shirka, shirka, wai menene shirka ne? Shirka kar ka ɗauka shine ka fita a musulunci. A'a, fita a musulunci kafirci ne. Shirka kuma ana iya yin ta a cikin musulunci. Wanda ya ce ana yi shine ubangijin da ake masa shirka, ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Da yawan mutane sun yi imani da Allah amma suna shirka. Ashe kun yarda ana iya yin imani amma a yi shirka. Dama duk wanda kaga yayi shirka, dama ya haɗa tare da imani ne. Idan babu imani kwata-kwata, sunansa kafirci. Amma idan akwai imani sai aka haɗa imanin da kafirci suka haɗu, to shine sunansa shirka. Shine allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Ashe akwai imani kuma ana iya samun amanu wa labisu imanahum bi zulm. Shine sun yi imani kuma sun haɗa da kafirci, shine shirka. Galibin mutane suna yin shirka, waɗansu ta yadda suka sani, waɗansu ta yadda ba su sani ba. Yaya ne shirka? Idan ka yi imani da Allah, kana sallah, kana azumi, kana duk abubuwan musulunci, amma idan ka zo roƙon Allah, sai ka roƙi Allah kuma sai ka roƙi wani ma tare da Allah. Ina tambayar ku, ana yin haka a cikin musulmi ko ba a haka? Yanzu dukkan musulmi ne idan sun zo roƙo Allah kaɗai suke roƙo, ko suna haɗawa tare da wani, Allah ya ba su, wancan ma yana da matsayin da zai iya ba su? Akwai ko babu? To wannan shine shirka. Kar ka ɗauka ana magana in an ce mushrikai ana magana akan waɗanda ba musulmi ba ne. A'a, sun amsa sunan musulunci amma sun yi shirka sai ya ɓata musuluncin. Daga cikin abin da ake nufi da shirka shine shirkul mahabba, ƙauna. Irin yadda ake ƙaunar Allah, irin yadda ake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a samu wani ma ana masa irin wannan ƙaunar, ta yadda idan Allah ya ce a yi ana yi, shi ma idan ya ce a yi ana yi, ba sai an buɗe Ƙur'ani an gani ba, ba sai an buɗe an ga manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ba, tunda wane ya ce a yi za a yi. Ta yi wanan ma ya faɗi nasa daban, annabi ma sallallahu alaihi wasallama ya faɗi nasa daban, amma ana iya cewa wancan ɗin ya fi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan abun shine shirkul, wannan abun shine wato abun nan shine ashirku fil mutaba'a, Shirka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin biyayya. Yi wa Allah wancan kuma shine ashirku fil mahabba ko ashirku fil ibada. Idan dai ƙaunar da kake wa wani ta kai irin wannan ƙaunar, to kai ma mushriki ne. Su ne wanda Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah. Allah bai kore cewa wani ma yana musulmi na gaske ma yana son wani ba, amma son Allah ya ɗara son kowa. Yana daga cikin inda ake yin shirka shine a wajen alkhawfu war raja, shine idan akwai wanda kake jin tsoro cewa yana da tasiri a ranar kiyama da zai iya sa idan baka bi shi ba ba za ka tsira ba. Idan akwai wani kuma da kake tunanin cewa kana fata a wurinsa za ka iya samu, har ka ji ma wani yana cewa akwai wanda idan ka gan shi, ganinsa kawai ya sa ka samu rahama a wurin Allah. Amma mun ga wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har suka yi mu'amala mai kyau da shi, bai taɓa cutar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma saboda bai yi imani da shi ba dan wuta ne. Yanzu idan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kadai bai sa ka zama dan aljanna ba, yanzu akwai wani mutum da za a ce in an gan shi an zama dan aljanna? Wannan shine arraja, sa tsammani da fata akan wane zai maka ko wane zai baka. Yana ɗaya daga cikin kuma hanyoyin da ake shirka shine ya zama wani abu da ake bautawa Allah da shi, sai ya zama idan ka zo za ka yi wa wani ma wanda ba Allah, ko menene wannan abu. Yanzu Kiristoci masu imani ne a wurin mu ko kafirai? Kafirai. Me yasa suka zama kafirai? Saboda Annabi Isa ne. Don Allah suna yin sallah ne su yi masa sujada? Suna yin ruku'u gare shi? Ai mun san abin da suke yi. Za su yi addu'a ne sai su ce a cikin sunansa mai ceto, sannan sun ce shi ne zai cece su. Waɗannan abubuwan da suka faɗa shi yasa Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce sun zama kafirai. Yanzu idan a cikin musulunci aka samu wani kuma ya naɗa wani wanda bai kai ma Annabi Isa daraja ba, ya masa shi dai sha a ce shi musulmi ne? Saboda haka addinin musulunci ma'anarsa shine ka kaɗaita Allah shi kaɗai. Ma'anar kaɗaitawar ba wai ana nufi ka yi sallah gare shi shi kaɗai ba, a'a, dukkan wani abu na ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shine zai saka zama musulmi. Saboda haka Ahlus sunna ku gode wa Allah. Wannan haja dai ta kuce,
Alhamdulillah.
Amma muna tallanta ga kowa, wallahi tallahi tsananin ƙauna irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'ummarsa ita ce muke so mu gada, mu yi ƙauna wa dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa su gane wannan karatu. Allah ya sa al'ummar Najeriya su gane wannan karatun da kaɗan da kaɗan da kaɗan, kamar yadda aka fara sunna da mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, yau gashi an cika Najeriya, kun cika nan masallacin. Da yardar Allah wata rana an yi kusa duk Kano Ahlus sunna. Da yardar Allah an yi kusa duk Najeriya Ahlus sunna ne. Matuƙar ana ci gaba da irin wannan karatu, ina tabbatar muku wallahi ku jira za ku gani. Da na ɗiba shekara 20, yanzu na rage ba. Allah ya so ya yarda kowa sai ya zama Ahlus sunna. Allah ka kashe mu akan wannan hanya. Allah ka ƙara rayar da mu akan wannan hanya. Malam ya yi mana magana akan la ilaha illallah. A cikin wannan karatu kun fahimci la ilaha illallah amfanin ta gare ka ba shine iya faɗar ta ba. Akwai wanda ya fi kowa iya tajwidin faɗar ta. Akwai wanda ya fi kowa iya waƙar faɗanta.
Amma la ilaha illallah ba shine faɗar ta kaɗai ba. Akwai waɗanda suka faɗe ta suka zo mutuwa amma ba ta yi musu amfani ba. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Ai shine ma'anar la ilaha illallah. Amma ta masa amfani? Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Kaji annafi da al-ithbat ya tabbata, amma falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Don haka idan zaka yi a yanzu ne zaka yi, kar ka ce zaka tsaya ka jira har sai lokacin da mutuwa ta zo maka. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ka rayar da mu akan tauhidi.
Amin.
Ka rayar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi aikin mu na ƙwarai, ka gafarta mana kurakuran mu. Wannan shi ne karatun yau. Kuma da nan muke ɗan ba da ɗan takaitaccen hutu, in Allah ya so ya yarda za mu ɗan ƙara gaba da malam sai mun dawo insha Allah. Idan aka kammala, don Allah ina ba ku haƙuri, masu son gaishe-gaishe, don Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Babban saƙon da Allah ya ce mu ba ku shine wannan, kuma mun ba ku ba a yi ruwa ba. Sauran abin da musafaha da waye duk ba zai yi ba, ba za mu iya gamawa da kowa ba. Don Allah ku yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.